Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF, sun fara tura waɗanda suka karɓi horo kuɗinsu. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ku yi like na wannan bidiyo. Mun gode. Kamar dai yadda kuka sani, Nigerian Youth Investment Fund, wanda aka fi sani da NYIF, tuni dai suka fara tura waɗanda suka karɓi horo kuɗinsu. Tun daga kan wata waɗanda suka cike wata 8, suka yi training wata 8, waɗanda ba a tura musu ba, to a yanzu dai haka an fara tura saƙon accepting letter, wanda daga shi ne kuma za a tura maka da wannan kuɗin naku. Waɗanda suka cike tun watanni 8 baya kuma suka yi training ba a turo musu saƙon ba, to yana da kyau su binciki account ɗinsu, domin idan har account ɗinka ƙarami ne, dole sai ka ƙara girmansa sannan kuɗin zai shigo. Ga kuma waɗanda suka yi training a wannan lokacin, to an ci gaba da turawa, amma idan ba gani ba sai ka ɗan jinkirta, domin a kwanan nan aka fara turo da saƙon accept letter, wanda sai ka accept na offer letter ɗin nan sannan za ka karɓi wannan kuɗi kimanin 250,000 zuwa 350,000. Kamar da yadda kuke gani, wannan hoton wani daga cikin wanda aka turo masa da saƙon ne. Wato kamar yadda kuke gani, suna iya turo da saƙon ta message ko kuma kai tsaye ka shiga shafin nasu. Wannan shine saƙon wanda za ka yi accept na nan, daga nan kuma sai ka yi accept, shi kenan, sai ka jira lokacin da su kuma kuɗinka. Idan har ba ga saƙon an turo maka shi a message ba, to yana da kyau ka shiga shafin na NIRSAL, domin ko yanzu yana buɗe. Sorry, shafin na NYIF, akwai link ɗinsa a ƙasan wannan bidiyo description. Sai a shiga, da an shiga sai a shigar da bayanai kamar yadda aka shigar a farko. Wato za ka shigar da email ɗinka ne ko mobile phone number ko BVN, sannan sai ka sanya password, wanda kai tsaye za ta kawo ka dashboard na shi wannan shafi na NIRSAL ɗin. To sai ka shigar. Bayan ka shigar, idan har an karɓe ka, to a nan za ka ga sun turo maka saƙon na offer letter, sannan kuma za ka ga kuɗin da suka sa ma wanda za su baka a nan. Amma idan ba su karɓe ka ba, idan sai ka yi training dole za ka ga wannan saƙo. Amma idan ka ga 00 kamar yadda kuke ganin wannan, to baka cikin wanda suka yi training. Saboda haka waɗanda ba su yi training ba sai su ɗan jinkirta, domin za a ci gaba da turo da saƙon yin training ɗin, domin yanzu an gama da batch 1, ana ƙoƙarin biyan su ne, sannan sai a koma batch 2 wanda za a turo musu ma saƙon training ɗin. Waɗanda kuma aka turo musu saƙon training kuma ba su samu damar halarta ba, to su ma za a sake ba su wata dama, za a ba su damar da za a turo musu da saƙo ta Gmail ɗinsu, wanda za a je su yi bayanin dalilin da ya sa ba su halarci wannan taron ba. Idan an duba sai kuma a yi musu accept kamar sun yi halarci taron, wanda daga bisani kuma sai a turo musu accept na offer letter. To da fatan an ji daɗin wannan bayani. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a. Na gode.